Tsoro kin sa gaba na ya faɗi. Haba mu, dan Allah me kike a ɗaki na da wannan tsakan daren?
Jamila, ban yi tsammanin ki kina ɗaya daga cikin 'ya'yan da suke hana iyayensu rintsa. Isa ba kya jin maganar da nake gaya miki kullum.
Dan Allah mummy, ni ba na son yawan hayaniya sosai, ban son yawan surutu wallahi.
Hakika wannan ita ce rana ta farko da zuciyata take cike da takaici da baƙin ciki a rayuwa. Jamila, ban taɓa tsammanin irin dukiyar da na ɓatar wajen nema miki ilimi abin zai tashi a banza ba. Kacan. Nisa kika zaɓi wannan rayuwa.
Daddy. Zan je in kwanta, in kun gama ku kulle min ɗaki. Ya kai shiru baka ce min komai ba?
Na ga kamar baki amanna da zancen da na zo miki da shi ba ne.
Me yasa ka fiye son mu yi maganan aure da kai?
Me yasa ba zan dame ki da magana aure ba? Amma bari in tambaye ki, wai me isa ba kya son in tare ki da magana aure?
Gaskiya ban ɗauki aure shine hanyar da zan huta ba. Shi yasa ban son ake min maganarsa.
Ya kamata ki nadama furta wannan magana taki, domin aure shine gatan duk wata ƴa mace.
Bana nadaman duk abin da bakina zai furta, domin duk abin da na faɗa shine a zuciyata.
To gaskiya maganganunmu nawa sun yi gabas, naki sun yi yamma. Saboda aure shine gatanmu ga baki ɗayanmu, kuma shi ya samar da ni da ke. Saboda haka gaskiya akwai sakel a maganan nan.
Da za ka gane, da ka bi ra'ayina na jin daɗi da holewa. Domin ni mace ce mai ‘yanci, ba zan yarda namiji ya takure ni a gidansa haka kawai ba. Kana nan kana ta hutawa. Tun da na zo ina ta neman ka duka sa ka ido na in ji daɗi.
Me ya kawo ki nan bayan kin yi watsi da kyakkyawar alaƙar da take tsakanina da ke? Dakata, ba wannan ba, ke ba musulma ba ne, ba ki iya sallama ba ne? Kin zo kin samu mutum a waje, ai sallama ya kamata ki fara min kafin wani abu.
Malam, wai ni me yasa kai ka cika wa'azi ba ka da wata kalma face nasiha?
Ita ce tafi dacewa da ke, domin ke baki da wata magana a bakin ki sai dai ta holewa da rayuwar duniya.
Wai yaushe zaka gane nufi ta? Yaushe zaka gane duniya abin so ce? Ka zo mu ji daɗin rayuwarmu.
Har yanzu ina nan akan bakata. Kina tunanin zan biye miki ne? Ya zama dole ki ɗau nasihata, ki zo mu ci gaba da rayuwa. Saboda ya kamata ki gane cewa rayuwar duniya dole ne mu barta, saboda idan ba mu barta ba za ta kai mu ga halaka.
Haba.
Jamila, ina so ki ɗauki hankalinki daga rayuwar duniya. Ina ƙara gaya miki kuma babu inda za ta kai ki sai halaka. Saboda addininmu ya nuna mana mu yi aure, saboda idan muka yi aure za mu kare kanmu daga ɓarna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake nuna mana da cewa darajar ya mace ɗakin mijinta.
Haba. Ahmad.
Dakata, ba wata magana da zaki min da zan saurare ki. Bari ki gani. In har kina so na ƙara sauraron ki, to ya zama dole ki ji magana da nake gaya miki.
Tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi?
Me isa ma kika bata ta fita? Eh?
Wallahi Alhaji ban sani ba. Shiga ta ɗaki fa na neme ta sama ko ƙasa fa. Ban san inda ta tafi ba.
To bari in ga miki. Daga yau wannan rana ta zama ita ce rana ta ƙarshe da za ta saki sa ƙafa ta fita daga gidan nan, daga nan har ya zuwa lokacin da zan mata aure kai ta ɗakin mijinta. Ai ta yin abu ɗaya. Haba hajiya.
Sorry. Mommy, ba muku sallama ba.
Jamila, wanne saurayi ne kika ce kuna magana da shi har kun yi alkawarin aure da shi?
Gaskiya Daddy babu, kuma ni ban da tsayayyen saurayi.
Baki da tsayayye. Baki fa da tsayayye kika ce. A nemi ki magana kina sunkuyar da kai kamar wata mutuniyar kirki.
A'a, to mummy da Allah ne ƙarya ne zan yi, babu mana. To babu zan ce akwai ne?
Ke, to bari ki ji. Na gaji da waɗannan halayen naki. Saboda haka zan aurar da ke ne in huta.
Daddy, aure? Aure fa kace fa Daddy. Ni dai gaskiya ban shirya aure a yanzu ba. A bar ni in samu lokacin da ni zan fitar da wanda nake so sannan a aure. Gaskiya ni ban shirya.
Rufe mun baki. Shashasha banza shashasha. Ana nema a miki gata, in baki auren ba me zaki zauna ki mana a gidan?
To bari ki ji. Aure shine gata na ƙarshe da mace za ta samu a rayuwarta. Sha sha sha.
Ba za ki aure ba me za ki zauna ki mana a gidan?
Ke, to bari ma ki ji. Akwai wani abokina wanda ya yi min magana a kanki, na kuma ba shi izinin ya zo ya neme ki. Abin da nake da buƙata a gare ki shine in ya zo ki saurare shi kuma ki ba shi haɗin kai, domin shi zan aura miki.
A'a. Rufe mana baki ko mu dukan tsiya a gidan. Menene haka? Kanki ɗaya ne. Shasha.
Yawwa Jamila, to na gode. Ka? To na gode. Wato kin gane, amma fa gaskiya kin burge. Kuma dalilin da yasa nace kin burge ni, ban taɓa tsammanin zaki amsa abin da na buƙata na magana aure ba. Musamman ma saboda abu. Abu na farko dai kin gani aminin mahaifinki ne, kuma ga ni dattijo. Hmm?
Haka ne, amma me yasa kai wannan magana?
A'a, kawai dai tambaya ne kin san. Ba da wani abu, kawai dai tambaya ne.
Ni ba auren dattijon ba ne matsalata. Ni auren ne gaba ɗaya baya cikin tsari na. Saboda na ɗauki aure hanya ce wanda ake musgunawa mata, ake toye musu 'yancinsu.
Auren?
Auren?
Biyu kin bata fit, ina kika shiga ne gab wayoyinki a kashe?
Gaskiya ne. Dan ni na ɗauka kwata-kwata ma laifi muka yi miki wallahi.
Ni ne mata laifi. Shi yasa da ta zo nan ba ta yi min magana ba. Saboda ko da ta zo ko kallon ta ban yi ba.
Ba ku yi min laifi ba. Illa ina shakkar sanar da ku abin da ya zama dole a gare ni. Wanda jinsa zai iya zama guba ga dukkan duk da na san ba wanda zai iya min shaidar cin amana a cikin ku.
Oh Jamila, mun kasa gane abin da kike ƙoƙarin sanar da mu. Muna cike da zumuɗi mu ji abin da ke tafe da ke, saboda mun ga kwalla cike a idonki.
Mahaifina ya yanke hukunci zai ɗaura min aure da abokinsa a cikin wannan satin.
Aure Jamila? Jamila, da gaske kike magana nan ko mafarki nake yi za a ɗaura miki aure?
Ba mafarki kike ba. Bari in tabbatar miki da abin da nake nufi.
Jamila, ban taɓa tsammanin akwai wani ranar da za ta zo ta raba ni tare da ke.
Habib, ka yi haƙuri. Ka ci gaba da riƙe na cikin zuciyarka tamkar masoyiyarka. Duk da cewa na san za ka mun kallon munafuka duk mun kulla alakan soyayya da kai. A matsayina na ɗaya daga cikin matan da suka tsana aure. Ƙawata, zan koma gida. Ban ɗauke wa kowa daga cikinku halartar ɗaurin aure.
Kin san ina mamakin yadda na ga Jamila tana aiwatar da sabgogin bikinta cikin farin ciki da walwala.
Na fi tsammanin shirya ce ta mata. Dan baka ga yadda take ɗauki da aka yi ta ɗakin mijinta.
Duk da zumuɗin da take yi, ban taɓa tunanin za ta bari a kai ta gidan mijinta ba. Amma duk da haka na san is hardly ta iya zaman aure. Bisa duba da yadda ta saba fitowa ta hole yayin da ranta yake buƙata.
Ka cire wannan Ka cire wannan tunani. Duk da dai Jamila na ga ta ɗau rayuwar gidan aure tamkar gidan kurkuku. Don haka wannan tunani kwata-kwata ka cire shi a ranka.
To, za mu gani.
Jamila, me ya fito da ke ɗakin mijinki? Kwata-kwata ko awa 3 baki da tarewa daga ɗakin mijinki ba.
Ki mana bayani mana. Me kike nufi da wannan fitowar taki? Saboda ko kaɗan ban yi tsammanin zan ganki a cikin daren nan ba. Amma me nufin ki da wannan fitowar?
Ka yi tambaya kan gaba. Na zo ne don ka sake ni. Don ban taɓa ga inda aka yi aure akan aure ba. Kuma ni mace ce mai son waliya, ban san takura.
Ki mun bayani cikakke wanda zan gane, saboda wannan bayanin naki ya ƙara tura mu cikin duhu.
Ka taɓa jin labarin wani ya saki matan wani? To idan baka taɓa jin labari ba, yau zai faru a kanka. Dan kai za ka ɗau takardar saki, ka rubuta min takardar saki, kuma na saku a
Ke dakata da Allah. Me kika ɗauke ni ne? Shin kina tunanin duk abin da nake bana tsoron Allah ne? Ko kina tunanin cewa in na mutu ba zan tadda Ubangiji ba? Haba Jamila, wace irin magana kike yi wadda zuciya ba ta ɗauka ba da tunani? Ko kin maida ni baban bariki ne? Me kika ɗauki aure ne? Shin kin ɗauki aure abin wasa wanda za a ji yanzu a fito ne? Ya za ki cuce ni? To ki sani wannan abin da kika je kika yi, ina nufin aure shine mutuncin kowace ƴa mace a duniya. To wallahi bari in gaya miki, duk ƴa mace da take zaman aure ta fito haka kawai ba da wani dalili ba, na rantse da Allah da ita da magajiyar bariki duk ɗaya ne wallahi. Wannan ni ai ni za ki cuta. Haba, haba Jamila. To wallahi bari ki jin gaya miki, daga yau sai yau kada ki ƙara bibiya ta, kada in ƙara ganin ki. Na rantse da Allah ke na ai kin ma rera min hankali. Akan me zaki gaya min wannan maganar? Haba da Allah na.
Jamila, ta kira kamar kurma? Look, me yasa yake abubuwa irin wannan ne? Eh? Ya kamata ki gane cewa bayan alaƙa ta da ke ta miji da mata, ni fa abokin mahaifinki. Kuma duk abin da kike ki kaddara cewa fa zunubi kike ɗauka. A ce rayuwa kullum tsakanin da ke babu zaman lafiya, babu nishaɗi, ba zama a cikin gida namiji da mata. Wannan hayar da kika ɗauka ba daidai ba ne, Jamila. Ki gane abubuwan da kike fa haramun kike aikata.
Kawai wannan abin ko yana tuna min da wani abu. Ke ɗin fa sai a hankali ne ko? Allah?
Ango ango. Yau ina fa? Jamila? Me nake gani haka? Waye wannan?
To Alhaji ana ɗauka ganin ka ne.
Ina fa gani wannan katin ba saboda a gidan mutane.
Ni ma ɗauka kaninta ne kuma ai.
Jamila, kin ɗauki aure abun wasa ne? Me yasa ke irin wannan? Ka ko me kawo ka gidana? Alhaji, kun ga abin da yake faruwa a cikin gidan nan.
Kai, dan Allah ka tashi mu ci gaba da wasan mu. Kai ka siya kake sauraron su har ka kalle su. Ni a halin da nake ciki yanzu ma ban sama da mutane a kaina ba. Ka ci gaba, tashi mu ci gaba da wasan mu.
Jamila. Jamila, mijinki ne fa yake miki magana fa.
Ka ga dakata. Dakata. Shi mijina da kake faɗa da kansa shi ma bai isa ya nuna min hannu balle kai. Wai nan ka je ka ɗebo abokananka don su kalla amaryanka, ko kuma da yake ku wawaye ne kun ɗebo jiki. To wallahi bari in gaya muku. Goma ku tattara ina ku ina ku gaba kafin ci muku mutunci. Dan ko shi angon ma bai isa yi mun komai ba balle ku.
To kinga. Babu lalle babu tilas. Aure da nake yi na saki.
To ai da mun yi abu shi nake nema.
Sakin?
Ai wannan kalmar shi ne na daɗe ina jira. Kuma gashi yau na same shi a cikin sauƙi. Samun shi dama shine farin ciki na. Sweetheart, na saku ka tashi ka zo mu zuba.
Kai kuma ya kamata ka san cewa bayan duniya akwai lahira. Ka sani a cewa akwai wani zama da za a yi mai tsawo wanda ba shi da iyaka. Abin da kai za ka gani.
Malam Haruna, sai ka fito. Alhaji sai ka fito ko?
Jamila, ya kamata ki tashi, saboda ga angonki ya zo miki da tsarabar da kowane ango yake zuwa wajen amaryarsa da shi.
Ya kamata ki tashi ki zauna saboda in kalle ki da lulluɓi na amarci, irin kallo na farko da kowane ango yake wa amaryarsa. Jamila, ya kamata ki sanar da ni idan baki da lafiya ne saboda in ɗauki mataki.
Haba, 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 wannan wani irin maita ce da bakar naci.
Jamila, me yasa ki?
Ban sani ba. Ta yaya ina bacci ina huta da ka zo ka dame ni da maganganu? Kaga, bari in gaya maka sharadi. Ni in ina bacci ba a tasar da ni daga bacci sai lokacin da zan tashi. Sannan ka sani, tunda ka bata min raina, wallahi tallahi ba za ka samu farin ciki na ba har sai ran da na samu.
Yau shine daren mana farko. Bai kamata ki tashi hankalinki ki lalata mana shi da gangan ba.
Ai tunda raina ya ɓaci, ai shi ma riga da ya ɓaci.
Anti, ina kwana. Kin tashi lafiya?
Ban tashi lafiyan ba, ban kwana lafiya ba. To in ban kwana lafiya ba sai ya? Tun ɗazu ke ki kina magana an ki a kula ki amma sai ki yi magana. To dole sai na yi magana da ke ne. Kin yi na shiru, kin yi na shiru, ban kwana lafiya ba. An so? Ni sai ma in tambaye ki. Waye ya baki permit ki shigo ɗaki na? Waye baki izinin shiga ɗaki na? Ku na kula ba kwa son kwanciyar hankali na cikin gidan daga ki har babanki. Ba kwa son kwanciyar hankali na cikin gidan nan. Ba za ku bar mutum shi kaɗai ya huta ba. To daga yau, daga yau, daga yau ina ganin idan kika sake shiga ɗakin ke ko babanki da yake ki sai ki koma ki min nokin. Ki min nokin idan ba abin da nake in je in miki magana, in ko da abin da nake kuma ki jira. Ta ki bar min ɗaki. Da ban kwana ba za ki gani? Ban kwana ba to sai me? Fita, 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 fita. Fita! Ta fi gare ki a ɗaki.
Me yake faruwa nan?
Wannan wani irin rayuwa ne? Shi ke ni ba da sukuni a cikin gidan nan, ba za a iya bari na in zauna ni kaɗai in huta wa rayuwata ba? Kai ka dame ni, ita ta dame ni, nawa zan ji? Auren ku dukan ku biyu nake?
Ke, dakata! Na lura kullum rashin kunyarki ƙara faɗaɗa yake, girmama yake. Ina so sanar da ki da abin da zaki a gidan nan ki, amma kada ki sake ki ce za ki taɓa Aliya, saboda ‘yata ce, jini na ce, kuma marainiya ce.
Au, kama gode wa Allah. Dan yau ba zan kwana a gidan nan ba. Da yau zan kwana a gidan nan, idan na fara musguna mata, na fara ci mata mutunci, wallahi sai zuciyarka ya buga ka mutu.
Ina zaki? Ban umarce ki da ki fita daga gidan nan ba. Ban umarce ki da ki sa ƙafa ki fita daga gidan nan ba.
Kai, na ga rainin hankalin naka daga kai har ƴar taka ya ishe ni, wallahi ni ka.
Ni ba mahaukaci ba ne, ba kuma dabba ba ne. Na aure ki, mu'amalar aure ba ta taɓa shiga tsakanin ki maciji a ciyawa, to ba ki isa ba.
Idan ba kai da ita da samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan, wallahi har sai ran da kuka koma ga Allah mahaliccin.
Sai ki matsa bakina a dole in
Sake ki ko kuma ki kama hannuna da ƙarfi da yaji ki rubuta takardar saki. In ke mahaukaciya ce, ni ba mahaukaci ba ne.
Za ka sake ni a lokacin da ba
Ba za su sake ki ba. Ba za a sake ki ba. Duk abin da zaki ba zan sake ki ba.
Ba za ka sake ni ba?
Ba zan sake ki ba.
Ba za ka sake ni ba?
Sha sha sha.
Me ya faru?
Ni ba ban sani ba.
Hajiya, me ya faru?
Hajiya, gobara ce ne?
Me ya faru?
Wannan mijina ne, na kama shi da ƴarsa a shimfiɗa ɗaya.
Amma dai wallahi Alhaji kai abun kunya wallahi. Alhaji, matarsa ce ta fi kowa kusanci da shi, ka san ji ba za ta mai kazafi ba ko?
Jamila, ni musulmi ne, ke ma kuma musulma ce. Na amince ku zama shaidu. Zan yi alwala, ita ma ta yi alwala. Mu yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Idan har hakan ta kasance, ba ma da ƴata ba, da wata ma ni bai.
Ai din ya san hakan ba zai faru ba ne. Wallahi din ya san hakan ba zai faru ba. Inda ya san haka zai faru, ni da na gani da idona. Da idona fa na gan shi jama'a. Okay, na gane. Wallahi shi yasa ya daɗe bai aure ba tun mutuwar tsohon matarsa. Bai aure ba sai yanzu ya aure ni.
To wallahi da kai sai in dai ni ne wallahi zaka ja sallah, ba zan taɓa yadda ni bi ka sallah ba.
Ku taimake ni.
Gaskiya wallahi ka ji butur. Wallahi wallahi ka ji butur. Kuma ba dan wannan darajar furfuran nan taka ba, wallahi sai mun dankare ta a gida ba mai kwasar ka sai dai Allah.
Abun kunya. Sannan kuma duk wani abu da na san cewa na alfarma ne ana gayyata ka a unguwan nan, to in dai da ni to wallahi zan ce ban yadda ka bi ni wani abu ba. Sannan kuma sai mun yaya ta ka a duniya kowa ya san irin wannan abu kunya da kai.
Da komai sauƙi kuma wallahi ki karɓar su karke.
Allah ku da wuta.
Girman ka.
A'a, yanzu ku rabu da shi. Zama da shi ba shi da fa'ida wallahi.
Jamila, duk dan saboda kika yi mun wannan kasafi mummuna. Ki sani Allah yana gani. Zai mun sakayya. Allah ya isa tsakanina da ke. Sannan kuma ki je na sake ki saki uku.